Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyanmu maza da mata. Haba iyaye, na dawo gare ku. Abin da kuke yi wa 'ya'yanku ba kwa kyautawa. Abin da kuke yi wa 'ya'yanku ba kwa kyautawa. Ku kuka haife su? To in kun san ba za ku iya ɗawainiyarsu ba, don me yasa za ku haife su? In ba za ku iya ɗawainiyarsu ba, me yasa za ka haife su? Duk da dai Allah ya baka. Yarinya ce, Allah ya sanya mata haƙuri a wannan yanayi rayuwa da muke ciki, take zaune a gaban iyayenta. Ta kai munzalin aure, ta yi auren nan, ta fito, tana zaune a gabanku, ba ta fanɗare muku ba, duk abubuwan da take muku ba ta fasa yi muku ba. Ta nemi muku ladabi da biyayya, kuna kallo ƙannenta su ne mata rashin kunya a cikin gida, and then ke kanki mahaifiyar tasu ma baki ƙyale ta ba. ‘Yan uwanta ba su ƙyale ta ba. Dan Allah dan Annabi, a matsayinki na uwa, a ina kike so wannan ita je ta sha ruwa? Tunda ba ta sha a gidan ubanta ba. Abin da ma take gaya min, take ce min wai an ma waye gari a cikin gidan nasu, idan kamar ba ta da kuɗi haka kwana biyu a cikin gidan, komai tsaya mata yake yi cak a cikin gidan. Saboda menene? Dan Allah dan Annabi. Kuna zaune da ita saboda abin duniya kenan. To gaskiya ba daidai ba ne, iyaye, ya kamata a ce ku canja. A kwana biyun ma wai ko da ta yi rashin kuɗi ne, har ma ba a ma fiye ba ta ko abinci ma dai normally wai ba a damu da a bata ba. Ko dan albarkacin wannan watan da muke ciki, ai ya kamata a ce ku duba alfarman wannan watan da muke ciki da albarkar da yake cikin wannan watan. Ku taimaka ku bata. Ku bata. Ba wata rayuwa da take matabbaciya, duk yadda take jin daɗin gidan su bai kai ya gidan mijinta ba, tunda har ta haƙura da gidan mijinta ta bar 'ya'yanta ta dawo ta zauna a gabanku. Kuma da ta zauna a gaban nan naku ba daɗi take ji ba, haƙuri kawai take. Duk 'ya mace fa da take gaban iyayenta fa sai dai ta yi haƙuri. Sai dai ta yi haƙuri, kuma dole a jinjina mata. Saboda rayuwa yanzu ta riga ta lalace, kowacce za ta iya neman kuɗi ta je ta kama gida ta je ta zauna. To amma me amfanin shi, me ranarsa? Ba shi da amfani, ba shi da rana. Saboda watan wata rana dai dole dai gidan nan naku gidanku ne. Ba shi da amfani. To dan Allah, dan girman Allah, iyaye, dan Allah dan Annabi ku canja wannan abu. Ba tsari ba ne mai kyau. Dan 'ya mace ta kai wani munzili a gaban ku, ku rinƙa wulaƙanta ta ko kuna cin mutuncinta ko kuna yi mata abubuwan da ba su dace ba. Dan girman Allah ku daina. Amana ce Allah ya baku kuma Allah zai tambaye ku. Ku daina wulaƙanta 'ya'yanku. Ku daina tozarta 'ya'yanku. Ni fa shi sa iyaye maza ma fa suna burge ni ta wannan ɓangaren. Na tambaye ta na ce, "Babanki fa?" Ta ce wallahi idan ya ta gaya wa babanta halin da yake ciki, halin hankalinsa ne yake matuƙar tashi gaya. Na ce dole ne hankalin shi zai tashi. Amma ni dai babu abin da zan iya ce miki illa ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri. Haƙurin da kika yi a baya, in Allah ya yarda ba za ki yi shi a gaba ba. Allah zai kawo miki mafita. Allah zai yanke miki wa'innan wahalar saboda Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu za mu taya ki da addu'a. Abin da na ci mata kenan. To bayan Allah, wannan baiwar Allah tana baran addu'a ku a wannan wata mai albarka. Ubangiji Allah ya magance masu matsalolinsu, Allah ya magance mana matsalolinmu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ka sa mu dace duniya da lahira. To, na gode.